A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala afdalil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, yan uwa na wannan majmu'a mai tarin albarka, barkanmu da safiya. To insha Allah ga wannan wani sirri mai taken suna taɓa ka mutu. Wannan sirri ne wanda zan yi bayanin shi na abin da ya shafi kamar dafa'i ne shi. Amma sharaɗinsa shine kafin na yi bayani yadda ake yin sa, mutum ya tabbatar idan zai aikata shi babu sihiri a jikin shi. Saboda in mutum ya kuskura ya yi shi da sihiri a jikinsa, to insha Allah sai dai abun da Allah ya ba a yinsa. In dai akwai sihiri daidai da ƙwayar zarra a tattare da mutum, mutum ya kuskure wannan sihiri ya yi dafa innan nake nufi, wallahi tallahi kai da sihirin ka ya rabu da kai kuma sai dai ran da ka bar duniya. To kamar yadda wasu na yi wa wasu bayani in mutum yana da sihiri a jikin shi, wasu kuwa ba su da shi, matsalan rufewan taurari ne. Kamar yadda aka yi bincike a baya kenan, wasu sun yi magana an musu bincike da ke na ba da daman mai bukatan bincike zai iya yin magana. Akwai tsarin bincike da muke don aiwa mutum bincike ingantacce a tabbatar da akwai sihiri a jikin shi ko babu, ko makamantan wannan, ko kuma auratayya, ko mutum zai yi tafiya ko menene, ko dai samun sauyi na rayuwa wa ma asbaha zalik dai, duk abun da ya kama da wannan. To in mutum ya tabbatar da babu sihiri a jikin shi, yanda ake wannan aikin shi ne ranar Talata ana rubuta wannan rubutu burhatiyatun din. Ana samun takardu farare guda 100 'yan ƙanana, sai a yi layin 'yan ƙanana, kowane takarda ana rubuta ƙafa ɗaya ake rubuta, sai a naɗe layin 'yan ƙanana ƙanana. To sai kana sa, sai ka ware guda 10 ranar Talata. Misali gobe Talata, tun da muna Litinin, gobe za ka iya rubutawa. In ka rubuta sai ka haɗiye layu 10 goben kenan a Talata ɗin. Za ka iya sa layun ko da a cikin loman abinci ne, sai ka haɗiye takardun, kuma babu abun da za su ma, ba matsalan komai. Yawa, kar ma mutum ya ji wani abu. Gobe ka haɗiye 10, jibi 10, haka haka, kaga goma goma so 10 an samu layu 100. To na rantse da Allah baka bi na bashi rantsuwa, duk mutumin da ya haɗi waɗannan matuƙar ba sihiri a jikin shi, to in dai ɗan adam ne da uwa ta tsuguna ta haife shi, to wallahi in dai ya maka jifa ko tsafi ko asiri ko menene, to abun sa sai ya koma kansa, ko mutuwa zai yi mutulakan. Kuma bayan wancan wanda na bayar na alƙaluma, wanda na ce a binne su a tsaye, shine in mutum ya maka jifa nan kuma jifan zai koma masa, in ka binne su a kwance ko mutuwa zai yi. To shi wannan kawai taken sama daman taɓa ka mutu, duk wanda ya maka wannan to mutuwa zai yi. To akwai inda ake tasrifat nashi da dama, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, insha Allah za a ke tsakurowa. To mai bukatan sanin jikinsa da asiri ko babu, to yana iya magana ko ya kira a waya a faɗa mishi yadda akan yin bincike ɗin, ko kuma dai ya yi magana ta WhatsApp a bincika mishi in ya ga yana da bukatan hakan, to shikenan. Da yake gaskiya ba wai bincike ne da ake yin sa kawai binciken shaka tafi ba, bincike ne mai tsari tartibi wanda akan haɗa ƙasa ta musamman saboda shi mutumin da za a yi wa binciken. Sannan in an maka bincike akan wannan ƙasar, to ba a ƙara yi wa wani ɗan adam bincike akan ta, an kammala. Ba a gwama binciken mutum biyu a guri guda saboda samar da wasu abubuwan da ake buƙata na inganci a wajen bincike ne. To insha Allah fatan alkhairi daga ɗan uwanku Musa Muhammad Abba Muhaddasa ke muku a huta gajiya.